Sauraro, barkamu da dawowa daga sashen talla. Baba shi zai dora kuma baba, lokacin namu tun da ya fara tafiya, akwai kuma abubuwa da tarin yawa. Ina so mu karkare wannan matsala ta batun Minista Malagi, ministan yaɗa labarai, cikin ɗan takaitaccen lokaci.
To, a taƙaice, ni dai kullum abin da nake faɗa ba ga wai shi ministan kawai ba, duk wani wanda yake jikin gwamnati, tunda kowace gwamnati tana da abin da ake kira personality cult, wani gungun waɗansu mutane, walau masu riƙe da mukamai, walau masu ba ta shawara, kullum idan suna gudanar da ayyukansu, kada su manta akwai abin da ake kira judgment of history, hukuncin da tarihi zai yi, wanda kuma shi alkali ne
da ya fi kowa adalci.
Kowa adalci a duniya. Baya dora yanzu muka gama maganar irin rawa da gudunmawar da wannan shehin malami na Arzai Khalifa Muntari, Sheikh Malam Mansu, na faɗa nake cewa ya yi abin alheri ga duniyar musulunci.
Kwarai da gaske.
To kaga babu wani mahaluki da zai iya goge masa saboda
tarihi ya tabbatar.
Shi masa adalci.
Kwarai da gaske.
To haka a kowane nau'i irin na conduct, na ɗabi'a da gudanarwa ta rayuwar ɗan adam. La iyaka kullum su riƙa aiki su tuna hakan, saboda ko menene akwai ranar da ƙarshen shi ke zuwa. Kuma ita duniya dama haka take tafiya, yau a hannunka, yau gobe a gare ka, jibi a hannun ɗan uwanka. Kuma kowa zai zo ya ba da scorecard ɗinsa a duniya, sannan zai ba da scorecard ɗinsa a gobe. Ai duk abin shigifa biyu ce, kuma wasu abubuwa ne waɗanda yake dai an riga an sani, waɗanda ba za ka iya ja da su ba, to ka tafi da su. Akwai kuma ni Najeriya da context irin na siyasar mu, ko da akwai wani abu da yake ciwo mai tafiya da wata gwamnati tuwo a ƙwarya, in ma akwai wani tsari da yake damunsa wajen gudanar da aikinsa, da wahala ka ji inda yana riƙe da mukami mai gwabi a wayi gari ya ce ya bar wannan mukamin. Sai ya zaba tsakanin abin da yake riƙe da shi na mukamin da abin da yake gani bayan babu mukamin. Wannan wasu abubuwa ne da za su zama wukar daga shugabanni su gane cewa kowa akwai judgment of history. Kasan lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya bar duniya, Ubangiji Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya sa aljanna makoma.
Amin.
Fashin baki da muka yi akan rayuwarsa da lokacin da muka yi irin wannan commentary ɗin da muka yi ranar da aka yi binne shi, kasan sai da muka yi magana a tebur ɗin nan da na zauna, ban miƙe tsaye ba, ban sha ruwa ba, ban je na kama ruwa ba, sai da ne awa 4:30, ni da Khadija Abdullahi Haya.
Ai kun yi ƙoƙari. An ce a lokacin kana ta nema na.
Eh, ina ta neman ka, ka shiga cikin taro. Ni na ɗauka ma ka san Daura Allah ya mana fura, ka sha ta bugar da kai kana gefen wata bishiya kana bacci, ban sani.
Ka san wata da ta ce aka ce ko an bawa yan Daura ne, wata baba ta ce a ba za a banni ba.
To ka gani, a lokacin sai wasu mutane suke ta gunaguni. Ka san duk lokacin da kake ayyukan al'umma, daina kallon wani ka masa ba daidai ba, daina kallon wani ka masa daidai, kai dai ka tsaya a tsakiyar abin da conscience. Ka san marigayi premier jihar Arewa ya yi wata magana da yake cewa, a Usman Dan Fodiyo ne ma ita, da yake cewa "Conscience is an open wound, only truth can heal it." Kamar wani rauni ne buɗaɗɗe, gaskiya ce za ta iya warkar da shi. To haka lamirin tunanin ɗan adam yake a rayuwa. In ka yadda da conscience ɗinka, me kake jin tsoro? Abubuwa ne irin waɗannan abubuwan. Lokacin can ake Baba Bash kuma wai bayan shugaba Muhammadu Buhari ya tafi lahira, wai ya zama lauyan sa, ya kare shi yake.
Subhanallah.
Sai na yi dariya, na ce to ire-iren irin waɗannan mutanen ne dole ne in kana yin abu ka tabbatar da cewa kana tunanin akwai irinsu a cikin mutane.
Kwarai da gaske.
Sai na ce to so suke yi baba ya shiga sahun waɗanda za su riƙe shi marigayen mummunar addu'a. In ka yi, wa ya san ƙarshen ka kai? In kuma kana gani a matsayinsa na mai mulki ya yi kurakurai, kurakurai dama a rayuwar ɗan adam ai halitta ne. Kai ma yanzu idan ka duba a matsayinka na shugaban gidanka da matarka da 'ya'yanka ko da matanka, kishiya da kishiya, kowanne da 'ya'yansu, kana da mata biyu ko uku, idan da za a yi maka hisabi a sikelin adalci, sai ka ga ba adali ba ne kai.
Kuma irin Irin waɗannan mutane, baba, su ne wanda za mu kwatanta da magana Hausawa da suke cewa idan kura ta fito farauta, haushin karen mafarauci baya hana ta kan abin farmakin da ta dosa.
Kuma ya za ka yi da wannan? E, banda wannan kuma, karen da aka kaddara masa bata, usar ɗin mafaraucin baya dawo da shi.
A wannan Wannan haka yake.
Haka Harold Wilson ya faɗa. Ɗaya daga cikin tsofaffin prime minister.
Kwarai da gaske.
To abin da nake son karkare da shi shine, sai na ce ku ƙyale shi, dole ne a matsayinsa na musulmi.
Ka nema masa gafara, saboda yadda ka nema masa, kai ma Allah zai nema maka, kai ma wani zai nema maka. Ga wa kaga an je an binne ko jana'iza ko zuwa ta'aziyya ba a ce Allah gafarta masa ba?
Ta wani malamin barkwanci mai talla kasuwa ya ce ko jaki ka sa a rami ka binne a cikin rami dai ai ka nema mai gafara.
Sai na ce to amma fa ba wai ka a'a, wannan ba zai hana kuma judgment of history aiki akan ba.
Wannan haka yake.
Shi ma hukuncin zai masa tarihi.
To baba, a cikin jadawalin abubuwan da ya bayar ya fitar da wasu alƙalima wanda ya ce daga cikin abubuwan da aka samu yankin kudu da kuma yankin arewa, ya ce yankin arewa maso yamma ya samu wani kaso na kusan kaso 40 da aka sahale na aikace-aikacen da aka fitar. Ya fitar da wasu alkalima na aikace-aikace wanda ya ce arewa ta samu wani kuɗi da ya ta sama tiriliyan 5.97, kuma an sahale kusan kaso 40.
Arewan wace? Ka san arewa a dunkule ko arewa maso ta samu nawa?
Northwest, arewa Naira tiriliyan 5.97 baba.
Na ayyukan raya ƙasa.
Na ayyukan raya ƙasa, kuma an sahale kusan kaso 40 na waɗannan ayyuka.
Titin expressway na daga Lagos zuwa Calabar ɗin 15 zai laƙume.
shi kaɗai
Kaga ya linka wannan ɗin guda uku.
Amma yayi maganar akwai waccan hanya ta Badagry zuwa Sokoto, shi wancan aikin na Kalaba ya ce kilomita 700 da wani abu ne, shi kuma wancan na Badagry wajen kilomita 1000 da wani abu ne baba, a maganar da yake.
To abin da nake so da ni, duk da dai abubuwa ne kowa da inda yake hangen irin yadda zai fasalta lamuransa, da statement ɗin minista sai shi waɗanda suke ganin kamar an ware arewa maso yamma, ga abubuwan da muka ware wa gwamnati, ga abin da muke ganin a cikin shekaru 2 za mu ƙarasa, ku sanya mana idanu, kada ku yi saurin yanke mana hukunci sai kun ga dab da ƙarshen tenuwa ɗinmu, sannan za ku iya gane judgment ɗinmu gaskiya ne, neglecting ɗin arewa maso yamma muka yi ko kuma a fifita ta muka yi. Da ni on the safe side zan yi wannan magana da wannan kaulin zakka.
Kwarai da gaske. To baba, bari mu dan kawo wasu abubuwa da ya faɗa dangane da waɗannan shiyoyi a alƙalman da ya bayar. Yayin da yake cewa arewa maso yamma shine yankin da ya fi amfana da wannan shiri ko kuma aikace-aikacen gwamnatin Tinubu, ya bayyana samun wannan tiriliyan 5.97 wanda ya ce an sale kaso 40 na waɗannan ayyuka. Ya ce kudu maso kudu, South South kenan, sun samu tiriliyan 2.41. Arewa maso tsakiya ta samu tiriliyan 1.13. Kudu maso gabas ta samu biliyan 407. Arewa maso gabas ta samu biliyan 400. Kudu maso yamma da can yankin jihar Lagos, banda jihar Lagos, kudu maso yamma banda jihar Lagos, an cire Lagos, ta samu biliyan 604. Sai kuma ya dawo yake cewa a cikin aikace-aikacen da ake na aikace-aikace na hanyoyi ƙarƙashin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ya ce a yankin arewa asusun arewa yana da kusan kaso 54, wanda kuma yankin kudu yake da kaso 48. Ya bayyana cewa hanyar Lagos Kalaba da ake yi kilomita 750 ce, wanda wancan kuma kudan kuɗaɗe da ka faɗa. Sannan kuma da hanyar Akwa Ibom zuwa Akwa Ibom kenan da ake, ya ce ita kuma hanyar Sokoto da Badagry kilomita 1068 ce, kuma an yi aikin da ya tasamma kilomita 378. Ita kuma waccan ta Kalaba kilomita 770 ce, an yi kilomita 175. Akwai wannan Trans-Sahara Highway ɗinnan da ake yi wadda ya ce kilomita 465, an ci kilomita 118 a Ebonyi. Sannan ya ce akwai kuma hanya a Kwanga Jos Bauchi zuwa Gombe kilomita 439, da dai sauran alkaluma da ya bayar, har da wasu aikace-aikace da ya bayyana cewa ana yi a yankin arewa da bai bayyana su ba, irin wanda ake Sokoto Gusau zuwa Funtuwa, hanyar nan daga Zaria wadda ta kai kilomita 275, wacce za ta ci kuɗin da ya kai dala naira ba dala ba, naira biliyan 824. Akwai hanyar Kaduna zuwa Abuja da Kano, ita ma ta kai kilomita 350, za ta ci naira biliyan 764, da dai sauran wasu abubuwa ba da ya bayar.
duk wannan Kan mu karkare duk wannan dogon jadawalin da aka bayar, to da sai a ce tsari ne wanda an faro ba kai ƙarshe ba. Amma ina so in ga 'yan Najeriya, ba za mu yi riga malam masallaci ba sai mun ga ƙarshen yadda malam ya gudanar da alwallarsa.
Ni tambayar ma da nake so ne baba, a yankin kudu maso kudu da aka kudu maso yamma da aka yi magana, yankin Yarabawa, me yasa da aka kawo alƙaliman sa aka ce banda jihar Lagos?
To shine ne ma abin da ya daure mun kai.
Baba, kai zaka warware mana daurin kan da aka yi
Saboda watakila jihar Lagos, saboda tana ɗaya daga cikin gurin da aka fi samun
an narka mata kuɗaɗe na gudanar da ayyuka Kwarai da gaske.
da kuma kuɗaɗen shiga. Ka san akwai, idan baka manta ba, akwai lokacin da Tinubu yana gwamna a Lagos, sanda suna takun saka da
Obasanjo, aka janye masa tallafi.
Amma kuma me ya canja wa jihar
Ta tsaya da kafarta.
To kaga su wannan watakila ko waɗannan alƙalman suka kalla da irin kuɗin da ake bata da irin
Babu wani lauje cikin naɗi na cire jihar Legas yanzu a cikin wannan abu. To shikenan baba, bari mu matsa gaba a nan yankin arewan dai, ko kuma in ce a gida Najeriya, kafin mu tsallaka ƙasashen ƙetare.
Kafin ka tsallaka ɗin ma.
Kwarai da gaske.
Akwai abin da ban karkare A duk jadawalin da minista ya ɗauko.
a cikin wannan maudu'i.
Wani irin contribution aka bada na alƙalman kuɗin da aka kashe, tunda an ce waɗannan ayyuka ne. Shi kuma matsalolin tsaro ya addabi arewa maso yamma, nawa ya ce an kashe?
Bai faɗi maka, bai ce kuma ake.
To shi yasa nake cewa tun daga farko, mutumin da ya fito daga jihohin nan guda bakwai na arewa maso yamma, North West, babban abin da zaka iya convincing ɗinsa ko da amfani kai da alƙalma na dabara
shine a babban tsaron rai, lafiya da dukiya.
Ya suka kwana in an duk wannan kuɗin da aka kashe, in duk kuɗin ka haɗa ka ba yankin arewa maso yamma, in suka rasa peace, zaman lafiya, lasting peace, zaman lafiya mai ɗorewa, ba za su ga wancan ayyukan ba.
Kuma baba fa, wannan magana da ake faɗa wajibi ne akan gwamnati, domin haƙƙi ne na 'yan ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulki na ƙasa ya tanada, da za a sauke musu tsaron rayuka da kuma lafiyoyi da dukiyoyinsu.
To mu je na gaba.
Baba, batun da zamu shine, kasan a mako, ko in ce ƙarshen makon da ya gabata, shugaban ƙasa, ko amin afuwa, tsohon gwamnan jihar Jigawa.
Jigawa?
Kaduna. Tsohon gwamnan jihar Kaduna.
Malam Nasir
Malam Nasir El Rufai, a cikin shirin Siyasa a Yau da na gidan talabijin da Channels, ya yi magana da ita ma ta da hazo, wanda yake cewa gwamnatin tarayya ita ce take ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. A cikin wata magana da ya ma har cewa yake yi allowance allowance ake ba wannan ta'adda. Ka san an kai masa ko an farmake shi lokacin da suke gudanar da wani taro.
Ta yi, ka san abin da ya sa na yi dariya?
A'a.
Ai dama Bahaushe ya ce abin dariya yaro ya tsinci me?
Haƙori.
To ni ma yau baba ɗin na tsinci haƙorin, ba wai yaro ba, ni ma na uban yaron ma ni na tsinci haƙorin. El Rufa'i shekara nawa yana gwamna?
8.
Bai ratso zamanin da Boko Haram da matsalolin banditry ɗin nan ya shura ba a tenure ɗinsa, ya ratso. Me yasa bai wannan furuci ba sai da aka ce an kai musu farmaki suna meeting? To wannan ita ce matsala wadda take damun wasu daga cikin shugabanni. In ba dan an kai musu harin ba sanda suke meeting kenan, in muka yi amfani da conventional wisdom na hikima na tunanin dan adam, da El Rufai ba zai furucin ba. To ka gane irin wannan sabanin da yake faruwa. Kuma in ka ce allowances ake ba su, wata yi kana da dossiers kenan, sai ka yi wa ƙasa bayani. Ai kullum nake kafa hujja da abin da Matawallen Maradun, ƙaramin minista na tsaro sanda yana gwamnan jihar Zamfara, a inda yake cewa akwai mutanen da ya san suna ɗaukar nauyin wannan matsalar ta hana yankin zaman lafiya. Yace da zan faɗe su ko su wane ne, da an yi mamaki. Amma ni babban abin da ne mamaki ba rashin faɗar ba, da gwamnonin arewa suka yi gum, ai da sai su kalubalanci shi Matawallen Maradun ɗin. Matsalar ba ta Zamfara kaɗai ba ce, magana ce da ta shafi arewa maso yamma. A level ɗinsu, tunda suna da a ƙungiyoyin Northern Governors Forum, Nigerian Governors Forum da ake kira NGF, ai akwai bangarori kuma na shiya. Waɗannan ɓangarorin na shiya suna da gwamnoni. North West suna da forum ɗinsu na governors, North East suna da forum ɗinsu, ko ina da ka sani a waɗannan six geopolitical zones, yankunan nan guda shida. To me yasa El Rufa'i sai yanzu? Hau ma wani post na gani a social media, wai za mu tafi umara domin mu tsine wa azzaluman ƙasar nan. Sai na yi dariya, na ce El Rufa'i ne ko kuma a'a gyauran El Rufa'i ne, ko kuma iskancin ko irin abubuwan nan ne na social media na haɗa rudu. Na ce in kuma ba rudu ba ne, gaskiya ne. To gaskiya abin ya kashe mun jiki, na yi mamaki. Ai yau ba za ka ce wani azzalumi ba sai ka kalli kanka. Shekara 8 kana gwamna, ya tambaye kanshi duk irin kawa da jin daɗi da abubuwa da aka mallaka, duk abin da aka mallake su ne a ka'idar yadda ofis yake ba da dama, ko kuma ya fito ya ce wa ɗan Najeriya irin su Sardauna ne shi, sun mutu da naira 300 a bankin Arewa.
Wa zai yadda?
Sun faɗi abin da suka mallaka bayan sun bar gwamnati, sun yi declaring ɗin assets ɗinsu bayan sun bar gwamnati. Ga abin da na mallaka kafin in shiga gwamnati, ga abin da na mallaka Alabashi in ka ce ka je ka kalubalanci azzalumai, kai musu tsinuwa a gaban Allah.
bayan na shiga
To kai sai na ce to ni gwamnan nan, tsohon gwamnan nan, Kada fa tsinuwan nan ta yi ba har da kanshi ya haɗa, saboda shi ma ya riƙe.
Dama malamai sun gaya mana in kai tsinuwa za ta je ta dawo.
Eh, kar ta je ta dawo in ba ta je gurin target ɗin da aka target Saboda haka kenan ma iya ɗauka cewa shi shekaru 8 da yayi sadaka tijariya ɗin gwamnati yawa al'umma, ba inda ya samu alaka da taɓa kuɗin kowa.
in ba ta cancanta a can ba.
To ni abin da nake tambaya kenan, abin da ya bani mamaki kenan, saboda ai shi ba inda ake ga ai duk menene gaskiya da riƙon amana. Duk wanda ya riƙe amana ta al'umma, bai tafiyar da amanan nan ta yadda ya kamata ba, ya ci amanar mutane, ya yi sama da faɗi da kuɗin mutane, to duk duniya ba a zalimi irin shi. Duk duniya babu cin amana a gwamnati da riƙe amana al'umma, kai yadda kake so da kuɗin mutane saboda ka samu dama, ba wani zalunci of the highest order da ya ɗara shi. Don haka kamar mutumin da yake gidan glass ne yake ƙoƙarin wurgo duwatsu ga na waje, shi in an masa ruwan duwatsun ya za a yi kai labari? Saboda haka wannan kalamai ne zaka ga mutane ba sa magana, abin da Bature ke cewa wai kai magana with your tongue in cheek, ya zamanto kana cizawa kana hura, saboda baka san yadda abin zai biyo maka ba. Saboda haka babban abin da yake gaban shugabanni, kar ka kalli abin da wani yake, kalli naka tenuwa din. Kai lokacin da kai tunani albashinka da allowances ɗinka su kaɗai ne ka dogara da su ka gama gwamnati, babu wata hanya da wasu kuɗi suka shigo maka wadda baka tsoron a tambaye ka koda gobe ne. To daga nan gurin zaka kalli menene zalunci da ake magana.
To, baba, bari mu ji me Nasir El Rufai ya ce a cikin shirin nasa Kwarai da gaske.
Kana da muryarsa? Da Hausa yayi?
A yaren Turanci ne. sai ya fassara masu.
To samu ji.
Can call him, bring him to this program and ask him what we did. What I will not do, okay, is to pay bandits, give them monthly allowance, or send food to them in the name of non-kinetic. It's nonsense. We are empowering bandits. It's not the government of Kaduna State, it's a national policy driven by the Office of the National Security Advisor, and Kaduna is part of it. Many states are objecting to that, but that is the policy now. Kiss the bandits. That's the new policy.
Kaji magana da Wani sabon policy ne ko tsari ne ko shiri na gwamnatin tarayya da ta zo da shi kamar na neman maslaha ko zama tare da 'yan ta'adda a shirya su aje makamansu, wanda ya ce shi abin da ba zai ba.
Me yake cewa a taƙaice?
Daga maganarsa ta farko ya ce, "What I will not do," abin da ba zan yi ba ni shine in biya 'yan ta'addan nan, a ba dinga ba su allowance duk wata. Sannan ba zai yi in ce zan ba su, zan ciyar da su ba, ba zai ba su abinci ba. Wanda ya ce wanda yake ba wa shugaban kasa shawara akan harkokin tsaro shine ya shiryo ko ya kawo wannan kuduri na yadda za a zauna da 'yan ta'addan nan domin a samu maslaha. Ya ce ba wai wani abu ne na iya jihar Kaduna kawai ba, abu ne da yake addaba ko kuma ya ta'azzara a jihohi daban-daban, wanda da dama jihohin sun yi Allah wadai da irin wannan tsari da aka kawo, wanda yake neman ya za a kawo mafita, kuma yake zargin gwamnatin tarayya da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a cikin maganar tasa.
A to ai ni abin da nake gani kullum lokacin da masu mulki ko wanda suka riƙe mulki suke fitowa da irin waɗannan matsaloli wanda a baya duk ba su irin wannan maganganun ba, saboda jirgin yana tafiya tare da su. Kuma ɗabi'a ce irin ta 'yan Najeriya, musamman waɗanda suka riƙe da madafin iko, in suna ciki za ka ga suna kakkaucewa irin waɗannan abubuwa. Amma ranar da aka ce jirgin ya sauka ba ya sauka ko ya ɗaga sama ya zama airborne ba kai, sai kuma ka dawo daga gefe. Abin da nake gani a nan gurin yana da ƙalubale a maganarsa. Ya fito ya gaya wa 'yan Najeriya suwa da suwa ake ba allowances ɗin nan, wa yake ba su a gwamnati da yake zargi, tunda zargi ne, suwa yake zargin. Ba wai magana ta tsaya a gidan Channels ba, a tsaya a turanci a kai aya ko a sa wakafi ko alamar motsin rai a ciki ba. Abin da yake da muhimmanci, ka fito ka faɗi waɗanda ka san su suke yin haka, saboda 'yan Najeriya su gane su wane ne abokan gabar ƙasarsu. Shine muhimmanci. Ko shi gwamnan jihar Zamfara, lokacin da yana gwamna a jihar Zamfara, shi
Matawalle. Ƙaramin ministan tsaro.
Ƙaramin ministan tsaro. Ai shi ma abin da ya kamata ya yi ko lokacin na ce ya fito ya faɗi ko suwaye da ya ce ya sani suna ɗaukan nauyin, ko ba komai an rataya musu laya ta kyama in sun shiga kasuwa.
An basu da al'umma ma.
An basu da al'umma, illa nan na rataya a wuyansu.
Jungle justice ta ishe su.
Ta ishe su. A ce wannan mai kama da wani, mai kama da kaza, su suka hana muku zaman lafiya. A kalle ka da wannan Kunyar da wannan lambar ita kanta hukunci ne.
lambar.
Psychological war ne aka yi maka.
Ba ƙarami ba.
To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda kada mutum a ce sai da ya zo ba a tafiyar da shi sannan ya bullo da wannan, kuma sai da aka kai harin da ka ce suna meeting ne, ko a ina ne, a Kaduna ne?
Ɗan ƙwarai daga suna wata tattaunawa ne.
To shi kuma talaka zai ce ashe kenan idan ba su ɗin ake kaiwa ba misali, to ba za su fito su yi wannan magana ba. Wannan ita ce alamar tambaya mafi girma kenan. Sai da waƙiya ta nemi ta cin maka, sannan kuma ka fito kake cewa akwai waɗanda su ne suke ɗaukar nauyi, allowances ake ba su, ana kaza kaza. Kaka wannan ya zama wani abin da yake cewa counterproductive, abin da bai da tasiri. Amma ba sai matsalar ta zo a gare ka ba ya kamata ka daga karen cewa ga abin da yake faruwa ba. Ya koma ya sake retracing din steps din shi, akwai magana a ciki.
A ƙarshen maganar tasa ko a cikin maganar tasa ya ce har yau har gobe matsawarsa ba za ta taɓa canzawa ba. Kawo ƙarshen 'yan ta'adda ko ɗan ta'adda shine kawai a kawar da shi a doron ƙasa.
A to wannan kuma ai duk wani mutum wanda yake kishin zaman lafiya da kwanciyar hankali ba sai ya rufa ba.
Tsakaninsa da ɗan ta'adda ba sulhu.
Eh, to ai dama maganar sulhu ko lokacin da yana gwamnati ai ra'ayi ne da ya bayyana wanda mu ma mun faɗa mun ce eh, maganar ka kawo sulhun da baka da tabbacin sincerity of purpose din mutumin da kake dealing da shi, inda za ka yi da shi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma a nan gurin maganar kinsa, waccan maganar da ya daban, Wannan maganar da ya daban, dan mutane su gane yadda muke tsaya a tsaka tsakiya.
wannan maganar daban. Kwarai da gaske. A can in ba a tare da shi, a nan ana tare Kwarai da gaske.
A nan kuma yana tare da shi. Saboda haka in ka duba zaka ga lokacin da matsalolin tsaro suka addabi jihar Katsina, sanda gwamna Aminu Bello Masari yana gwamnati, ya sha zama da 'yan ta'adda. An sha zama su ce sun yi alkawari sun aje makamansu. Idan mutum yana yaƙi da al'umma ya ɓace a tsakiyar duhuwar daji yana aikata committing atrocities, yana aikata ta'asa, in ya zo ga bainan nasin jama'a ya ce ni wane na aje makamin da nake aikata ta'asa, in ka bi sawunsa ina kamata ya koma?
Inda ya baro.
A cikin al'umma.
Kwarai da gaske.
Tunda ya daina ya ce ya zama mutum na gari.
Eh, gaskiya.
Amma ba ya koma dajin da ya fito ba. Ai kai kanka a hankalci ya kamata ka tambaye kanka, wannan tuban taubatin nasuwa ne ko tuban muzuru ne? Sai kai ka tambaye kanka. To kaga nan gurin ba abin da ba ya musu ba na goma tara ta arziki, bayan sun yi mutane tara ta tsiya, amma da an wayi gari sun koma dajin, kuɗin sun ƙare. Yadda gwamnoni suke bibiyar ƙarshen wata a je a FAAC meeting da ake na raba kuɗin grant, haka su ma suke ƙirga lissafin wata na kuɗin da za su shigo wa gwamnoni. Ana cewa kuɗin sun shigo, sai su tafi wata makaranta a tsakiyar daji, sai su kidnapping da 'ya'yan mutane, sai a dawo negotiation table a ce ana neman jingarar kuɗin fansa nawa za a ba su. Me amfani da sulhu da irin waɗannan mutanen?
Babu.
Shi za ka yi da su?
Babu, baba. To baba, duba da yanayi na lokaci sai mu tsallaka maudu'i na gaba. Akwai SERAP, ƙungiyar nan da ke kare haƙƙin ɗan adam. Ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke ko ya soke sabon ƙarin kuɗin yin fasfo da hukumar shige da ficen Najeriya NIS ta sanar. Tana mai cewa hakan ya saɓa wa doka kuma cin zarafin haƙƙin ɗan adam ne a wannan ƙasa Najeriya da muke ciki. Menene matsayar baba?
To ni a guri na yau duk mutumin da kaga yana fafutukar bari ya je ya fasfo ya aje. Ai wani ma yanzu idan ka ce yaushe rabanka da ganin tsohon fasfo ɗinka da ka aje tun ana ce da bature zaki, ba zai iya gaya maka ba. A ƙarshen dandan ɗin akwatinsa ma ba zai iya nuna maka shi ba. Abinda ni na tambaya da na ji wannan labari, na ce 'yan Najeriya fasfot ne ya dame su ko kuma me? Yanzu idan ka duba duk hajin duniya da ake, idan aka fito da ƙididdigar kuɗin da maniyaci zai biya, sai kanka ya buga. Sai ka gama ashe lokaci ya zo, kamar yadda nafsi ya zo da maganar manzon tsira fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam cewa ku je Maka tun kafin a hana ku. Ai wannan magana ba wai ka kullo kayanka ba za ka tafi filin jirgi ka hau ai maka katanga a ce koma ba za ka je ba, shi yake nufi ba. Za a ɗora muku sharuɗa masu tsauri wanda rai ba zai iya ɗauka ba.
Ga su muna gani.
Gasa ana gani.
An ce kafin alƙalamin biyan hajji a bana 800,500,000, baba.
Miliyan 8?
800,500.
Eh, na mutum ɗaya.
Na mutum ɗaya.
A wannan sabon shekarar da za ta zo?
Wannan karan da za a je wannan shekarar tuni
To waɗanne ƙungiyoyi ne suka fito kamar SERAP ɗin suka kalubalanci hakan akan wannan ɗin? Sai magana kuɗin fasfot, wanda yake da naira miliyan 8 da wani abu ko miliyan 9 zai biya no. Kai ka san kuɗin fasfot ɗin ba zai gagare shi ba in dai kana da naira miliyan 9. Dubu nawa ne aka mai da fasfot ɗin? 70 ka ce ko nawa?
Zuwa 120 ake so a mai da shi. Ainihin kuɗin nasa daga 70 ne ya tafi 80, 90, kuma zuwa 120.
To ai kaga kenan wanda zai biya naira miliyan 8 ko miliyan 9 ya je Saudiya,
Ya wata 120 ba.
Ai ba za ka yi masa maganar wata. Kuma duk wanda kaga zai taka kusa ya tafi India, ya tafi America, ya tafi Germany, ya tafi Saudiya, ya je ina ne don neman lafiya, ya fi ƙarfin passport. Kuma ɗan Najeriya yanzu abin da ake ta magana ma, ita kanta SERAP ɗin, me yasa ba za ta kafa kalubalanta ba akan matsalolin da suka shafi tsaro na al'umma? Na sani a lokuta da yawa a baya sun yi. Shi ɗan Najeriya yanzu abin da yake buƙata yanzu yau, inda SERAP ta yau, daga lokacin da aka cire tallafi zuwa yau, har yanzu 'yan Najeriya mafi yawa suna jin raɗaɗin cire wannan subsidy din.
Ka san fasfo ɗin biyu ne, baba, akwai mai shafi 32, akwai mai shafi 64.
Ai kan ya cika ka tafi lahira.
Kwarai da gaske, mai shekara 5 an ce zai koma 100,000, shi kuma mai shafi 64 zai koma 200,000, baba.
To kai shafi 64, kai wa ya gaya ma za ka cike wannan shafi 64? Duniyar ma ashe taka ce. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata, ni dai kullum abin da nake magana, a riƙa ɗora ƙwarya gurbinta, a dubi menene abin da yake da direct impact, yake da tasiri akan rayuwar mu ta yau da kullum ga talakan ƙasa wanda yake buƙatar a kawo masa ɗauki. Kai kana ta masarar da zaka ci a gidan ka, yaushe kake tunanin passport?
Baba, bari mu kalli maganar tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan, Alhaji Atiku Abubakar.
Wazirin Adamawa.
Wazirin Adamawa. Kafin mu je ga sashin talla, na ga lokacin tallan ya fara hararen mu. Ya yi kira da a soke zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a jihar Rivers. Ban san me ya hanga ba, kuma ban san me ka hango akan wannan magana tashi ba.
Shi Wazirin Adamawa kiran yayi ba tare da ya faɗi dalilan kiran ba.
A kasan in dai ka ji an ce, in ka ji kira aka ce da menene Kwarai da gaske.
Da magana. To ko kuma abin da
A cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter.
Eh, Atikun ya ce.
A ranar Lahadi ya ce yadda aka gudanar da zaɓen ya nuna cewa jam'iyyar APC tana shirin keta doka don samun nasara a siyasa. Ya ce yana jawo hankalin 'yan Najeriya da ƙungiyoyin duniya da abokan hulɗa kan yadda gwamnatin Tinubu ke ƙoƙarin karkatar da Najeriya zuwa turba mai haɗari, a cewar shi. Atiku ya buƙaci jam'iyyun adawa a jihar Rivers su ki amincewa da sakamakon zaɓen saboda gwamnati ba ta da hurumin gudanar da zaɓen. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers, RSIEC kenan, ta ce sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar ranar Asabar ya gabata ne ko ta nuna cewa jam'iyyar APC ta lashe ƙananan hukumomi 20 daga cikin 23, yayin da ita PDP ta samu sauran guda.
Kuma jam'iyyar APC din ita ce mai mulki a jihar.
A jihar Rivers?
Eh.
Jam'iyyar PDP ce.
Eh. To abin da yake faruwa, case ɗin Rivers State da abubuwan da suke ta gudana, abubuwa ne da suka bar baya da ƙura, saboda mutane da masana fashin bakin siyasa da masu kallanta sun kawo conspiracy theories iri-iri na cewa babu abin da zai iya faruwa ba. Wannan ya ce kaza akai, wannan ya ce akwai forces waɗanda su suke bin bibiyar bayan goyon bayan abin da ya faru.
Akwai bita da ƙulli.
Akwai bita da ƙulli kamar yadda suka sha faɗa. To amma abin da za mu duba, gundarin yadda ake gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi, har yanzu abin da 'yan Najeriya suke kokawa, akwai ƙarancin halacci wajen gabatar da shi. Saboda in ka duba, duk lokacin da aka ce hukumar zaɓe mai zaman kanta wadda take ƙarƙashin ikon gwamna a jiharsa ita za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, me yasa 'yan adawa ba sa participating, ba sa shiga? Saboda kawai sun riga sun yanke kenan ba za a yi musu adalci ba. Kuma ina ka gani a ƙananan hukumomin 774 ne ƙananan hukumomin Najeriya, 774, za ka iya lissafa hudun da ɓangaren adawa aka yi zaɓe a cikin ƙananan hukumomin, gwamnonin suka bari aka samu level playing field, kowa aka ba shi dama ya rawa gaban hantsi, kuma in yayi nasara a yadda da nasara.